Warahmatullahi ta'ala barakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon, kamar yadda muka fara magana akan sanyi, mun faɗi har magani guda ɗaya da za a yi amfani da shi. To akwai shi dama sanyi ya kasu kashi-kashi. Akwai shi kanshi menene sanyi, sannan kuma mutum ya san meye sanyi kenan, sai ya san abubuwan da yake kawo sanyi, sai kuma hanyoyin da zai bi ya kare kanshi daga sanyi, sai kuma alamomin sanyin, sai kuma yadda zai magance matsalan sanyi. Kamar yadda muka kawo, ana ɗaukan sanyi ne ta hanyar saduwa ko ta gaba ko ta bayan mace, ta dubura, saduwa ta dubura ko kuma saduwa ta gaban mace. Ana iya kwasar sanyi ta nan, ko kuma jariri lokacin da mahaifiya za ta haife shi idan tana ɗauke da sanyi. Waɗannan abubuwan suna daga cikin manyan hanyoyin da ake kamuwa da shi sanyi. Hanyar da mutum zai bi ya kare kanshi daga sanyi kuwa shi ne bibiyar magunguna na shari'a wanda aka tabbatar da ingancinsu, sai kuma kiyaye kai daga saduwa lokacin da aka san cewa wanda ɗan uwan da za a sadu da shi yana tare da matsalar sanyi. Misali, mace ta san mijinta yana da sanyi, to kamata ya yi su yi haƙuri da kwanciya tare ta saduwa kenan sai ya yi maganin sanyi. Idan mace ce take da shi, to mijinta ya yi haƙuri sai ta yi magani ko kuma suna shan magani tare. Yawwa. Sai kuma zina, idan mutum yana aikata zina, zina haramun ne dama, to shi ma yana iya, tunda wanda zai aikata zina, masu zina yawanci ba ma sa duba lafiyan ya wanda za su nema suke, kawai dai su dai su biya buƙatunsu. To a taƙaice dai waɗannan su ne hanyoyin da abubuwan da suke kawo sanyi da kuma hanyar da mutum zai kare kanshi daga sanyi. Kamar yadda muka sani, shi sanyi wasu ƙwayoyin cututtuka ne suke kama na'ura mai kula da tsiraici, su kama na'ura mai kula da tsiraicin namiji ko kuma na'ura mai kula da tsiraicin mace a taƙaice kenan. To amma muna roƙo, idan wannan shine zuwanku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye kamar yadda muke bayani. To, shi sanyi akwai hanyoyin da ake amfani da man zaitun domin a magance matsalar sanyi. Akwai hanyar da za a yi amfani da man zaitun domin a magance matsalar sanyi. Yawwa. Ana iya amfani da man zaitun shi kaɗai domin magance sanyi, sannan kuma ana iya amfani da shi a cikin abinci domin ana shan man zaitun. Kamar yadda muka sani, ya zo a hadisai cewa shi man zaitun yana magance komai a jiki. Kowace irin cuta ce a jiki, man zaitun yana iya magance ta banda mutuwa. Banda mutuwa. To shi ne, za a iya amfani da man zaitun domin kare kai ko kuma domin magance shi matsalolin sanyi. Yawwa. To ana iya shan shi shi kaɗai, kuma ana iya zuba shi a cikin abinci ko kuma a haɗa shi da wasu abubuwan ana amfani da shi. In kika samu man zaitun ɗinki mai kyau, za ki iya kullum da daddare in za ki kwanta ki sha cokali 2. Za ki iya kuma ki zuba shi a abinci ya zamana shi ne man da kike cin abinci da shi. To in Allah ya yarda in dai kina yi, za ki ga in dai kina da matsalolin sanyi za ki ga suna raguwa a hankali a hankali cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.